Ɗaya ce daga hanyoyin da ake samun waɗansu hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Akwai hadisin da ya zo wanda yake ya zo ne yanzu kamar wannan hadisin yana tare cewa wani hadisi ya zo cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil mut'ati yawma Khaybara wa an luhumil humuril ahliya, cewa mai ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana auren mut'a a ranar shekarar da aka yi yaƙin Khaibara, kuma ya haramta cin naman jakin gida. To kaga wannan hukunci ne ya zo kuma dalili a wannan yaƙi ya bayyana. Akwai abin da ake cewa asbabu nuzul, dalilin saukar ayar Alƙur'ani. To kuma akwai abin da ake cewa asbabu wurudul hadis, dalilan da waɗansu hadisai suke zuwa saboda kafin a faɗe su da babu, amma wani dalili ya sa wannan abin ya faru. To wannan yana daga cikin abubuwa na shari'a wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibara, haramta auren mutu'a a wannan shekara wanda da ya halatta, sannan kuma da haramta cin naman jakin gida banda jakin dawa. Shi jakin dawa halal ne kenan ko? Saboda mafhumul mukhalafa a cikin usulul fiqh cewa manzala ya hana cin naman jakin gida, kenan ya bambance, ana iya fahimta cewa bai hana cin naman jakin mai ba, jakin dawa a wajen malaman usulul fiqh. A nan za mu tsaya, za mu tashi akan fatahu qal'ati Zubair in Allah ya kai mu a darasi na gaba insha Allah. Allah muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da kyawawan sifofinka, kai mana muwafuƙa da dace da yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu da ƙaunarka, mu mu ƙaunace ka, mu ƙaunaci manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah kai kuma kai mana kyautar ƙaunarka da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah halin da nake da Najeriya take ciki ga ta nan mun baka amanarta. Allah ka kare mana ita, ka kare mana musulmi, ka kare mana mutunci, ka kare mana addini, ka kare mana lafiya, ka kare mana rayukanmu, ka kare mana komi da yake namu ne. Allah duk wanda yake nufin musulmi a ko'ina suke, musamman a Najeriya da sharri, a ciki yake ko a waje, Allah kai mana maganinsa. Allah ka nuna.